Inna Allah, lalle Allah, kulli shay'in, ga dukkanin komai, alimun, masani ne. Inna Allah lahu mulku samawati.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Inna Allah, lalle Allah, lahu mulku samawati, mulkin sammai, wal ardi, da kasai gaba ɗaya nasa ne. Yana aikin da duk duniya babu wanda ya isa ya yi shi. Wani irin aiki ne? Yuhyi, yana rayarwa, wa yumit, kuma yana kashewa. Akwai wanda ya isa yi wannan? Duk mulkin mai mulki yanzu a duniyar mu ta yau, Bush ya yi zamaninsa ya tafi, Obama ya yi zamaninsa ya mai. Bush ɗin ma kashi nawa aka yi? Kashi biyu. Yanzu ana zamanin waye? Trump, Donald Trump, wanda ake ganin sa, wayan suna ganin sa wawan shugaban kasa ake yi ko wasu aka ce ganin sa, amma kuma kafaran duniya sun fi gamsuwa da shi. Kai kake ganin sa wawa, amma su sun fi gamsuwa da shi. Jiya nake ji yana ta zai iya shafe wata ƙasa ma ya zama babu ita a duniya. Akwai wanda ya ji wannan magana? Yawwa, ya ce zai iya shafe ta ya zama babu ita a duniya gaba ɗaya, ya niƙe su. Saboda haka ta mai da hankalinta. Ai shi yake ji da mulki a duniya. To yanzu zai iya aikin da Allah ya ce yuhyi wa yumit? Allah yana rayarwa yana kashewa? Wallahi bai isa ba. Maganar da ya faɗa mujarradul qawl ne kawai, innaha kalimatun huwa qailuha, kawai dai magana ce wacce shi yake faɗanta, amma ƙarya yake. Wallahi ba zai iya ba, saboda Allah ne kawai mai iya wannan. Allah ne kawai in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Allah ce shi ne kawai zai iya shafe ƙasa, ya shafe mutane, ya kawo wata. Amma wani ɗan adam ko ya ce zai, wallahi ba zai iya ba, saboda aikin Allah ne kawai, shine mai shafewa ya kawo. To duk lokacin da kuma mutum ya shiga rigar Allah ya ce zan yi kaza, wanda Allah ne kawai ke iya yi, to wannan Allah sai kawo ƙarshen sa. Ina fata zama suna fahimtar wannan. To lokacin da ka shiga rigar Allah, ka nuna abin da Allah ne ke ni zan yi, to Allah sai ya kawo ƙarshen ka. Allah kawo ƙarshen sa. Allah tabaraka wa ta'ala sai yuhyi wa yumiit. Ya tambayi na baya mana, ai an yi wani mai mulki, wa zai iya ba mu sunansa, wanda ya ce shi ma yuhyi, shi ma yana rayarwa yana kashewa? Da aka ce to ya za ka yi abin, waye sunansa? Ba Fir'auna ba ne, Namaruz. Sai ya ce a kawo masa mutum guda biyu. Da aka kawo mutum guda biyu, sai ya kashe ɗaya, sai ya bar ɗaya. Ya kashe ya rayar kenan? A haukarsa kenan. Ya kashe ya bari dai, amma ba magana ya kashe ya rayar. Sannan wannan ɗin ma Allah ne ya ga dama ya mutu. In Allah bai ga dama ba, sai ya yi ta duk abin da zai, Allah ba zai mutu ba. Saboda haka aikin Allah ne kawai, yuhyi wa yumit wa ma lakum min dunil. Wannan kawai shi mutane aya fa na abautawa Allah shi kadai. Yanzu duk wanda ya ce yana bautan wani ba Allah ba, sai a ce wa kake bautatawa? Karshen ka ce ni ina bautatawa Jesus ne. Waye Jesus? Eh, dan gidan Nana Maryamu, ko ba haka ba? Ashe akwai wanda za a haife shi kenan, dan gidan Nana Maryamu. To yanzu ina yake? Ina Nana Maryamu tukunna? Sai ba ta duniya, ko ba haka ba? Wanda za a haife shi ina take? Ba ta duniya. Wa ya halice ta? Kaga dole akwai wanda ya yi ta kafin shi kenan. To shi wanda kake bautatawa yana kashewa yana rayarwa? Wace amsa zai baka? Sai ce a'a, baya kashewa baya rayarwa. Mai kashewa na rayarwa shine wanda ke cikin sama, ko ba haka ba? Shi ma yadda akwai wani wanda ke cikin ina? Ha, to ashe tunda akwai wanda yake cikin sama, wa ya kamata a bautatawa? Wanda yake cikin sama ya kamata a bautatawa. A amintum man fis sama'i, ko ba haka ba? Shi da kansa da yake cewa wani ne, to amma ya yarda akwai wanda yake cikin sama. To wanda yake cikin sama shi ake so ka bautata wa shi kadai, ka yadda duk wani wanda zai aiko ya daga darajarsa ne, ya aike shi zuwa ga al'umma. Wannan shi ake buƙata. Saboda haka da kalmar yuhyi wa yumitu, daga nan ake abanan tauhidi yake fitowa fili, ake ture duk wani allantakar allolin wanda ba Allah ba.
Mutum ne ya je ya kera abu da kansa, shi ya kera kuma ya zo ya aje shi yana bautata masa. Ba haka suke ba gumaka? Mutum ka je da gatarinka, ka je jeji ka sassaƙo ka gyara, ka zo ka ajiye a ɗakin ka, kuma wai shi kake zuwa kake tsugunawa kake bauta. Kaga ai babu hankali. In a tambaya, in wani ya mutu a gidanka, a ce to wa ya kashe wannan mutumin, zaka ce shi da kake tsugunawa kake bauta? Kaga babu. Shi yasa wani da ya kera abin na dibino, gunkinsa na dibino ya kera da dibino, ya kwaba abin, ya gyara abin ya kyau, sai ya shiga ya yi tafiya mai wahala ga sahara, ko sai da Jaziratul Arab take akwai wahala, yunwa ta koɗa shi, sai ce kamin izini Allah, yana riƙe da gunkin fa, ya ce kamin izini Allah da ɗan cinye hannunka kafin mu koma da gyara maka. Ya cinye hannu, kamin izini na cinye ka faɗa kan kakare a wannan tafiya, sai da ya cinye Allah nasa gaba ɗaya. Dama shi haɗa kayansa. Da ya dawo, ina Allah? Ya cinye Allah sa. Aka ce to gashi Allah da aka ya ga kare kansa, ka cinye shi. Wannan shine sanadiyar da ya musulunta, ce okay, abun hashe haka da aka ce maza ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Saboda haka shi duk mai bautan wani Allah, wallahi basira ce take doshewa. Saboda kai da Allah ya sa basira kake ganewa, ka gode wa Allah. Saboda abun a fili yake, duk wanda ke bautan wani ba Allah ba, kai da kai lissafi sai gano abun ai gashi a fili yake.